What's up, curious guys? Ga sababbin abubuwan da ya kamata ku sani game da Galaxy Z Fold 8 Wide. Ga wanda ba sani ba, na yi bayani a video na baya, na ce cewa Samsung za su sake sababbin foldables, wanda a ciki akwai asalin foldable da muka sani kamar Fold 7 kenan, wanda za a sake Fold 8 nashi. Sannan kuma akwai wani sabon foldable mai suna Z Fold 8 Wide, wanda wancan a maimakon yadda Samsung suke yin foldables nasu ya kasance shi tsiriri ne kuma ya ɗan tsawo, to wannan karon fa zai kasance ɗan guntu ne amma kuma yana ɗan faɗi, kamar da yadda kuka san Huawei Pura X Max. Duk da ya kasance shi Huawei Pura X Max din ya ɗan fi faɗi, wanda yake da 166 mm idan yake kasance a buɗe, sannan kuma yake da 85 mm idan ya kasance a kulle. Idan aka hada da Samsung, wanda ya kasance shi yana da 161.4 mm ne idan ya kasance a buɗe, sannan kuma yana da 82.2 mm ne idan ya kasance a rufe. Hakan zai saka shi na Samsung ya kasance ba wai kamar ka riƙe guduma bane, zaka ji kawai ka riƙe waya ne mai daɗi, sannan kuma zaka iya mantawa cewa ma ana iya buɗe shi. Bayan kuma idan ka buɗe shi, zaka samu screen ratio da ya kai kusan na iPad mini. Sannan kuma kaurin su har yanzu ya kasance Samsung shine a gaba, wanda yake da kaurin 4.3 mm ne idan ya kasance a buɗe, sannan kuma yana da na 9.8 mm ne idan ya kasance a rufe. Idan aka hada da na Huawei, wanda ya kasance 5.2 mm ne idan ya kasance a buɗe, sannan kuma yana da 11.2 mm ne idan ya kasance a rufe. Hakan zai saka ba ka jin nauyin riƙe na Samsung din ba akan shi na Huawei din. Sannan kuma na Samsung din zai zo da girman screen na 4.73 cover screen, wato screen na baya kenan. Sannan kuma zai zo da 4.3 inner screen, wanda haka zai baka kaman ka riƙe tablet ne kawai. Sannan kuma wannan ma ya dan girma na Huawei kaɗan. To ga lokacin da kowa yake ta jira nan, na san mutane da yawa za su yi tambaya su ce, to menene bambancin shi wannan din da kuma asalin foldable din da aka sani Samsung suna cirewa? Da farko dai, abin da ya kamata ku sani shine shi wancan foldable na Samsung na asali wanda suke cirewa din, wanda yake nan tsiriri kuma yana dan tsayi, wanda in ka buɗe za ka gan shi kamar square aspect ratio ne, shine suka bashi sunan Ultra yanzu. Sannan kuma suka bar wannan new form factor din ya zama shine Galaxy Fold 8. Sannan kuma bambancin su a bayyane yake. Na farko, shi wannan Fold 8 din ya kasance bai da telephoto, ma'ana dai kyamara biyu ne da shi ba kyamara uku ba. Sannan kuma main kyamaran shi ba kaman 200 megapixel da yake kan Ultra ba, a'a, shi na shi 50 megapixel ne. Sannan kuma saboda sun kawo wani sabon hinge mechanism wanda zai yi magana a kai a cikin wannan bidiyo na wancan Ultra din, zai muku bayani dalla dalla. Amma wannan hinge mechanism din akan wannan Z Fold 8 din ba kamar na kan Ultra bane, wanda shi daman idan ka fara buɗe shi yana da wani spring din da zai gama tura shi da taimakon wasu mayin ƙarfe wanda zai sa ya buɗe gaba ɗaya. Hakan ne ya saka bai da wannan flex mode da ake samu akan Galaxy Fold 8 din da aka sani, wanda kuma in kana son wannan flex mode din, to dole sai dai ka saya Ultra din, wanda shine a matsayin asalin foldable na Samsung da aka sani a baya. Sannan ga wanda ba san menene flex mode ba, shi ma zan yi bayanin shi a bidiyo na na gaba. Sannan kuma ni ɗaya daga cikin feature ɗin da ya burge ni shine na wannan fan cam ɗin, wanda idan ka ɗauki wani video ko a misali ana wani performance ko wani entertainment haka, to za ka iya ka zo ka yi editing nashi. Ma'ana bayan ka ɗauki video ɗin, za ka taɓa wannan AI icon ɗin, sannan kuma za ka iya tracking na particular subject. Ma'ana idan kana so a mai da hankali ne akan mutum guda ɗaya misali, to za ka iya zuwa ka yi tracking nashi, sannan kuma ka saka wannan AI ɗin ya mai da wannan clip ɗin ya dinga bin wannan subject ɗin da ka zaba ɗin. Wow, wato ana iya yin haka ko bayan an ɗauki wannan video ɗin. Sannan kuma bayan nan, abun da zai zo da shi wanda suke da muhimmanci shine, na farko zai zo da Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy, sannan zai zo da 12 to 16 gig of RAM, sannan kuma zai zo da 1 terabyte of storage. Wai a haɗe da kuma 5000 mAh battery da kuma 45 fast watt charging. Sannan kuma ana sake shi a haɗe da Galaxy Fold 8 tare da Flip 8 da kuma Watch 9 gaba ɗaya. Abin da na lura da shi a nan shine Samsung ba sa so su bawa Apple dama ya shiga ma fiskan duniya, saboda kafin Apple suke farkon foldable nasu wanda ya kasance zai yi kama da wannan Pura X Max ɗin ne, sun sake wani Samsung Galaxy Fold 8 Wide saboda dai su samu wani abun da zai haɗa kai da kai da na Apple tun kafin na Apple ɗin ma su sake shi. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yalla bai.